Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Ganin yanda wasu fasahohin zamani ke ƙara kawo sauye-sauye ga ayyukan gona na ƙasar Sin, ciki har da fasahar sadarwar 5G da kuma AI, wato fasahar ƙirƙirarriyar basira, artificial intelligence a turance. Mahukuntan ƙasar Sin gami da manazartan ƙasar na ƙoƙarin tallata waɗannan fasahohi na zamani zuwa ga manoman ƙasar don su yi amfani da su a zahirance, ta yadda ayyukan gona na zamani za su amfani sassa daban-daban na ƙasar. A wani gandun noman strawberry da ke Beijing, fadar mulkin ƙasar Sin, ana amfani da ire-iren fasahohin zamani don inganta ayyukan gona. Xiong Ya manazarci ne da ke aiki a cibiyar kimiyyar ayyukan gona da gandun daji ta Beijing, wanda ya bayyana cewa ana amfani da fasahar ƙirƙirarriyar fasaha ta AI don bambanta strawberry da suka nuna da waɗanda ba su nuna ba. Haka kuma ya yi fatan nan gaba kaɗan za a ƙara ƙera mutum-mutumin inji ta yadda ƙarin manoman ƙasar Sin za su yi amfani da su. Wu Jiejun ɗan majalisar wakilan jama'ar ƙasar Sin ne wanda ya yi shekaru sama da 30 yana aikin ƙera injunan ayyukan gona. Ya bayyana ra'ayinsa da cewa matakin farko da ya kamata a ɗauka domin raya ayyukan gona na zamani shine rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen samun fasahohin zamani. Yana mai cewa ya dace gwamnati ta aiwatar da wasu manufofi da ba da tallafin kuɗi don ƙarfafa amfani da injunan ayyukan gona na zamani, ta yanda za su iya biyan buƙatun matsakaita da ƙananan manoma. Sai dai kuma a shekarar da ta gabata, wani ɗan majalisar wakilan jama'ar ƙasar Sin na daban mai suna Ru Zhenggang ya yi bincike mai zurfi tare da yin shawarwari tare da manoma sama da 1,000 a duk faɗin lardin Henan na ƙasar. Inda ya jaddada cewa idan ana son manoma su rungumi sabbin fasahohi na zamani, abu mafi muhimmanci shine a kawo masu fasahohi masu sauƙi. Ya ce ya kamata fasahohin zamanin su kasance tamkar kayayyaki, wato da zarar manoma sun ganewa idanunsu amfaninsu a zahirance, tabbas za su so su yi amfani da su.